Malamin da zai biyo mashi baya shine Ustaz Abdurrahman Isa Jega, shugaban majalisar malamai ta jihar Kebbi, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Ahmad Tijjani daga Gashuwa, jihar Yobe, ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة أربعة مجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah maɗaukin sarki godiya, Allah mai komi mai kowa, mai ƙaddarawa lokacin da ya so, mai sa ya ba mai hanawa, mai baka ba mai amsa gare ka, wanda in bai baka ba mai baka. Duk ginin da Allah ya ba mai iya ture shi. Allah, muna ma godiya da ka raya mu ka kawo mu yau muka halarci wannan haɗuwa wadda aka jima ba a yi irinta ba. Allah, muna gode maka. Allah ya ƙara mana ni'ima. Babu shakka, kame in ce wani abu, ina addu'a ga mu'assisin wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah shi wa malam rahama, Allah ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Allah ji kan malaman jihadi na wannan ƙasa, Sheikh Usman bin Fodio da ƙanansa Shehu Abdullahi da abokin aikinsu Malam Abdulsalami na Gimbana, da manya-manyan 'yan makarantar Malam Abdullahi irin su Malam Tafana Silami. Ina roƙon Allah shi wa waɗannan rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya ji kan mahaifanmu, Allah ya ji kan Malam Yahaya mahaifin malam, Allah ya ji ƙainai, Allah ya ji kan ita ma mahaifiya, Allah ya sa sun huta, waɗanda su ne tushe kuma su ne dalili. Babu shakka, ina roƙon Allah shi Ƙarawa malam jagora Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ga jagorantar wannan al'umma. Malam, kada Allah ya baka da dubararka, Allah shi maka gudunmuwa, Allah ya sa yadda aka faru a ƙare haka nan. Allah ya taimake ka, ya taimake mataimakanka, Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Waɗanga bayi muna roƙonka ya Ubangiji Allah ka yi musu gudunmuwa. Allah ka yi gudunmuwa ga shugaban ƙungiya na ƙasa Malam Nasiru Almuhi. Allah ka yi jagora ga shugaban rundunar agaji da majalisar su gaba ɗaya. Duk wani wanda ka ba da gudunmuwa ga wannan tiya, waɗanga murahu guda uku, ina roƙonka ya Ubangiji Allah ka yi musu gudunmuwa. Babu shakka Dr. Hassan Abubakar Dikko ya yi bayani nan da ya hau, sannan wani samrayin malami da ya ji yanzu shi ma ya yi bayani, Malam Salisu Suleiman Ningi, Allah ƙara baka lahiya. Bayanan da waɗannan maluma suka yi, dama abin da aka ce a ɗa'ibu ardin tukhrujun nabta ra'iqa bi izni zawiha in afadar dawa'i. Ƙasa wadda addaddaɗa kyaukyawa mai tsalki mai tsafta mai taki, in tsiri zai hitowa gare ta zai hito mai ban sha'awa. Mika hana a samu jagoranci na gari? Mika hana a samu kyakkyawar ɗabi'a? Mika hana a samu kyakkyawar mu'amala ga wanda ya rayu gidan wannan bawan Allah da ni faɗa, Malam Yahaya matahin Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda ya yi mu'amala ya tashi ya karatu ga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya? Ba abin da ka hana haka, domin almujawara ma'athara. Zama, ko Bahaushe ya ce zama da maɗaukin kanwa shi ka kawo a farin kai aka cewa. Saboda haka malam, Allah ya ƙara ci da aka gaba. Babu shakka an yi magana akan mutanen Jingir cewa malam nasu na, a malam na kowa na a ƙasar Najeriya da Afirka, amma bai hana a faɗi tushe. Abinda nika wa shugaban majalisar malamai na jihar Filato murna da kuma fata alkhairi na cewa wannan haɗuwa da aka yi a wannan hali, a wannan ƙasa, a wannan gari na Jingir, malam ya yi kira, mutane sun amsa kira, an zo cikin shugabancinsa. To ina roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Babu shakka malam, ka gode ma Allah, amma ka ƙara gode ma Allah. Ka gode ma Allah, ka ƙara gode mai. Ka gode ma Allah, ka ƙara gode mai. Allahu akbar. Ai shugaba ya kira a karɓa kira nai, ya nuna aminci ne ga al'umma ta. Kuma kowa ya zo nan ya zo da sakakken zuciya, ya zo ya ne ya samu ƙaruwa domin ƙaruwa ta zama tashi. Ya ku al'umma musulmi, da malam ya kira aka haɗu nan garin Jingir, Allah na cewa ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Wannan aya a Najeriya a yau to ta yawata cikin midani daban-daban. Wani zai ce addini na yaka kira gare, amma wallahi ƙarya shi kai. Jama'a, wanda ya ce yana kira da addini ya laɓe ga addini, ba addini ya kira gare ba, ya yi gaskiya?
To a wannan aya idan ka danware mishi, wallahi ka saba mata. Wanda ya ce yana kira zuwa ga addini, amma kira ne ga addini kira na zuwa ga bid'a, idan ka damfare gare shi, kai yadda da ka miƙa mai wuyanka, ka yi gaskiya, ka saba ma wannan aya. Wanda ka kira ga ƙarya bayyane, kai kuma matsayinka na musulmi kai yadda da kiran da ya kai akan ƙarya. Jama'a, aya ta yi daidai da kai ko ta yi daban, ka yi daban? Nan Allah na kira ga masu imani: ya kuwa da suka yi imani, ku tsorci Allah kuma ku zamo tare da masu imani, masu gaskiya. Akwai wani abu da ya gudana da ni da wani malami no ina karatu gare shi, sai aka zo ana wani abu, sai ce, "Allah ya sauƙaƙa." Cewa ku zan tare da masu gaskiya, wani na sai ya zo ce suwa an masu gaskiya illa su Shehu. Ba Shehu Usman ya kanuhi ba fa. Sai malami ya ce kaga bai gane abin da kai ba Abdurrahman. Shi ma wa irin sana, amma sai ce bai gane abin da kai ba. Allah ya sauwaka. Babu abin da mutum illa mutum ya tsaya ga gaskiya. Duk wanda ya tsaya ga gaskiya, ba warar da za a cewa gaskiya ka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Akwai wani malami, Sheikh Abdullahi bin Fodio, abin da yake karanta muna sai na ga a yau, to wallahi duk wani ɗan izala wanda ya ce yana tsaye ga sunnar Manzon Allah, yana kau da bid'a, dole na ya sifantu da wannan magana. Abinda malam ke cewa: wa man nahazal hamsina ana lahu aqalu bitasini niyatil jihadi wa ghairihi yakunu liwajhi llahi qawluka wal fi'lu. Yace duk wanda ya leki shekara 50, ana lahu aqalu, ya kamata shi hankali. Wani dattijo sai ya shekara 50 kaga ya tsira rawa. Jama'a, hankali na. Yace duk wanda ya leki shekara 50 ya kamata shi hankali. Dami bi tahsini niyatil jihadi, kyautata wa niyyar jihadi. Yanzu malam ya yi kira domin a zo a saurari Alƙur'ani, domin a zo a karanta Alƙur'ani, domin a zo a saurari hadisan manzon Allah, domin a zo a karanta hadisan manzon Allah, domin a karanta aqwalul ulama. Banda jihadi, ashe Allah bai ce a yaƙe su da shi ba. Mina na Alƙur'ani ya ce jihadin kabira. Ba Allah wannan magana ba? Wa jahidhum bihi jihadan kabira, Alƙur'ani kenan. Saboda haka ashe a nan yau tunda ba a zara takobi a zo a gama jiki, ko yaƙi za a yi, sai dai yaƙi na baƙin tsoro, sai ka laɓe sannan ka kai ma abokin gaba ka farmaki. Amma kai ka san an yi jihadi lokacin jihadi, wanda ya ja takobi daga kubensa ya kaka, wanga ya ja nahi na kyalli, naka na kyalli, ku haɗu. Ka san mutum guda wallahi na zuwa lahira ko awa juna aibi. To a nan Ƙur'ani, littafin Allah, ai yana cikin jihadi, karanta shi yana cikin jihadi, zuwa saurare dai haɗa ma al'ummar musulmi duhu a ga taronsu, shi ma jihadi na. Bitasin niyatul jihadi wa gairihi yakunu liwajhi llahi qawluka. Duk magana da za ka yi, kai ta don Allah. Wal fi'lu, haka na aikinka, duk aikin da za ka yi, kai don Allah. Jama'a, wallahi ko shekara 50 Ko ya leƙi shekara 50, leƙa shekara 50, shekara 45 ko da bakwai ko da takwas, ka leƙi shekara 50. To idan magana ka ta zan ba don Allah ka kai ba, aikin ka ba don Allah haka ba, wallahi ka gama faɗuwa, kuma ko faɗuwa ka faɗi birkice. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Kebbi, Ustaz Abdurrahman Isa Jega, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine Ustaz Musa Abdullahi, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira alaramma kuma barista Mustapha Tahir Isa daga jihar Kaduna ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzon sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu iko muka amsa kira na zuwa wannan wa'azi a wannan gari na Jingir, mahaifar shugaban majalisar malamai ta ƙasa, khalifa na farko, Wato shine shugabanmu a wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, wacce mariga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Allah ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Malam, muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara maka imani da albarka, Allah kuma ya ƙara maka taimako, Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya akan wannan aiki. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani cewa wa qul i'malu fasayarallahu amalakum.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa wa qul i'malu, ya ku jama'a, ku yi aiki saboda Allah. Idan kuka yi aiki saboda Allah, fasayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin naku, wa rasulahu, sannan kuma manzansa ma zai ga aikin da kuka aikata, wal mu'minuna, da masu imani za su gani su yaba. Allah Ubangiji ya sa yaban da Allah zai yi akan aikin da kai malam ka jagoranta aka yi ya zamanto shine kan gaba akan kowane irin al'amari. Allah kuma ya ƙara maka nasara. Jama'a, idan muka duba bisa labari da yake mu muna daga cikin almajiran su malam na farko a haya Islamic, muna da waɗansu labarbaro na ayyukansu na alkhairi. Kuma bayan haka Allah ya kaddara an turo ni wannan gari na yi tafsiri na watan Ramadan. Ina da labari na wasu ayyuka na alkhairi da su malam suka yi. To wannan alama ce ta cin nasara ga abin da suka yi a wancan lokacin. Hawa keke, hawa mashin, zagayawa waɗansu gurare ko da da ƙafa don isar da saƙon Allah, to wannan ba sabon aiki ba ne a wajen su malam. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka. Kuma Allah ya taimake su da wadatar zuci da haƙuri da matsayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsayar da su. Ɗazu da muka wuce nake nuna wasu, na ce kun ga gidan da a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya zauna a wannan garin iya tsawon rayuwarsa har ya koma zuwa Jos. Saboda haka ɗaukakar da Allah ya yi masa a wancan lokacin har zuwa yanzu, to a wancan lokacin idan da za ka ga wannan gidan za ka ci ai ya fi ƙarfin wannan gidan. To amma shi ba gidan wannan duniya da yake dubawa, na lahira yake dubawa. Allah saka masa da alkhairi. Saboda haka su malam sun ba da gudunmawa a wannan yanki na wato garin Jingir da ƙaramar hukumar Basa da jihar Filato da Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Allah ya ƙara albarka. Saboda haka 'yan uwa musulmi, irin wannan aikin shine ya sa shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa da ya zo shi ma lokacin da ake turo shi tafsiri a nan ya ɓaɓɓako wasu ayyuka masu yawa da faɗi, wanda yake yakan hau keke wani lokacin shi ma ya taho wani lungu ya je ya tafsiri, irin su Cakwabo da Kakunkawan da Kakunkatu da ainihin sauran gurare, duka yana zuwa su Lamaro, su bakin kogi, duka yana gabatar da waɗannan ayyuka. Shi yasa duk wanda ya zo wa'azin tafsiri, a ya zo tafsiri garin Jingir, to alal haƙiƙa ya kamata ya ƙara himma da ƙwazo don ya biyo bayan masu ƙoƙari. Allah Ubangiji ya ƙara taimako. Saboda haka yan uwa musulmi, kuma cikin al'amari abin ban mamaki da ban sha'awa, shi malam baya manta gida. Domin yadda nake gani kamar da azumin nan, wasu garuruwa da yake zuwa ake nuna mana Irshad gidan TV mai albarka, za ka samu ya je wani gari yana tambayar ina wani a cewa na ya mutu, ina wani a cewa na ya mutu, sai ba da labari yadda suka zauna da yadda suka yi mu'amala da mutanen wannan gari, bai manta da su ba. Yau ya kawo musu ziyara. Waɗansu 'ya'yan waɗanda suka yayi da su su ne masarauta a garin a wannan lokacin da ya je. To kun ga malamin manta da wannan waje. Don haka yan uwa musulmi, Duk mutumin da Allah ya cira shi a rayuwa ta duniya, to kar ya manta da yanda yake ya fito. Don haka wannan al'amari yana ƙara wa rayuwa albarka, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi wa yunsa fi rizqihi falyasil rahimahu." Duk wanda yake da buƙata ya ga cewa ya samu farin ciki dangane da ainihin wato tsawon rayuwa da Allah zai bashi, na ainihin wato samun damar yin aikin alkhairi, ko kuma a canja kwanakin da Allah ya kaddara masa. Misali, a ce kai ɗan shekara 50 ne a duniya, saboda sadar da zumuncinka da ayyukanka na alkhairi, to Allah na iya canja maka ya mai da kai ɗan shekara 60 ko 65. Don me yasa? Yamhu Allahu ma yasha'u wa yusabbit. Allah shi ke share duk abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da yake so. Don me? Wa indahu ummul kitab. A wajensa akwai littafi gaba ɗaya, Lauhil Mahfuz, shi ke tafiyar da shi. To saboda haka waɗansu malamai suka ce a'a, ba wai za a ƙara mutum rayuwa tsawon kwanaki ba ne. Idan kana ɗan shekara 50, za a baka dama a tsawon shekara 50 ɗin sai ka zo ka yi aiki irin na ɗan shekara 60 ko ɗan shekara 65 ko abin da yake sama da haka. To saboda haka, yan uwa musulmi, mu dage. Sannan kuma wa yunsa fi rizqihi, kuma duk mutumin da yake yana sadar da zumunci, Allah zai wadata shi da arziki mai kyau mai amfani. Me arziki mai kyau mai amfani? Ga dukiya kana iya ci da kai da iyalanka, ga dukiya kana iya ciyar da addinin Musulunci. Kaga an samu dukiya mai kyau mai tsafta. Amma idan aka ce ga dukiya, kai baka ci ba, baka sha ba, iyalanka ba su ci ba su sha ba, addini kuma bai samu taimako ba, kaga al'amari ya lalace. Saboda haka ranar tashin alkiyama azaba ta zo, bincike ya zo, ba ji daɗinta a duniya ba, kuma azaba ta ƙarewa a lahira. Allah tsare mai kare mu. Yan uwa musulmi, wajibi ne mu mai da hankali akan irin waɗannan al'amura. Malama, ko in ce almajirai, wato a yi koyi da irin su malaman mu nan, irin ayyukan da suke. Idan kuka duba yanzu ga Malam Yusuf Sambo Rigacikun, idan kuka dube shi a bisa yadda yake da shekaru, bilalin irin zirga-zirgar da yake a ƙasar nan ta yin wa'azi da walima da wasu ayyuka, to mu dai irin yara ƙanana ba za mu iya yin wannan ba. Saboda haka mu dage mu yi ƙoƙari kafin shekarun mu ya kai nasu, mu yi ƙoƙari mu kwatanta irin abin da suke na alkhairi. Allah Ubangiji ya sa musu a mizanin lada, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan wa'azi da aka zo garin Jingir, ina fatan Allah ya sanya albarkarsa a zukatan maza, ya sanya albarkarsa ga zukatan mata, ya sanya albarkarsa ga zukatan 'yan birni, ya sanya albarkarsa ga zukatan mutanen ƙauye. Allah Ubangiji ka sanya albarka baki ɗaya. Allah, muna roƙonka, wannan gari na Jingir, Allah ka ƙara masa ɗaukaka da albarka. ‘Ya'ya na wannan gari na Jingir, muna roƙonka Allah ka ƙara musu albarka a da yadda suke. Allah ka ƙara zaman lafiya a jihar Filato da arewacin Najeriya da Najeriya ga baki ɗaya. Kuma ina roƙon Allah ya ƙara wa jihar mu ta Adamawa zaman lafiya da sauran jihohi baki ɗaya, da kuma jihar da take ta kusa da mu, jihar Kamaru, a ƙasar Kamaru. Allah Ubangiji ka ƙara zaman lafiya da sauran ƙasashe. Yan uwa musulmi, a matsayina na almajiri zan tsaya a nan. Abinda na faɗa daidai, Allah ba mu ladan sau da ne kuskure Allah ya yafe mu, yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi, ya gabatar mana da wa'azi na Musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mushi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Ustaz Hamza Adam Abdulhamid, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Nawasi Musa daga.